Jama'a masu albarka, ƙadiyar Falasɗina ƙadiyya ce wacce ta wuce hankali. Idan kuka ga irin kisan gillan da ake yi da kisan kiyashi da ake yi, al'amarin ya wuce duk inda mutum yake zato. A tarihin duniya ba taɓa samun irin wannan ba. Wasu al'umma 'yan kaɗan wanda ke Yahudawa sun shirya sai sun ga bayan wata al'umma a doron ƙasa. Saboda haka rushe-rushe da aika musu da bama-bamai da koransu daga inda suke, wannan al'amari ne wanda shike ya wuce hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu irin wannan abin in sun faru. Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yaslimuhu, ba zai miƙa shi zuwa ga abokin gaba ba. Musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake, shi ba zai cutar da shi ba, ba zai bari kuma a cutar da shi ba, ba kuma zai yi shiru yana gani ana cutar da shi ba. Saboda haka man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wanda duk yake cikin wato biyan buƙatan ɗan uwansa, shi ma Allah maɗaukin sarki zai biya mishi buƙatun shi. Saboda haka hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu taimaka ‘yan uwanmu. Don haka kada mutum ya kuskura ya zama cewa bai taimaka waɗannan bayan Allah da dukkan abin da zai iya aika taimaka musu da shi ba. Mafi ƙarancin abin da za mu iya taimaka musu da shi shine mu musu addu'a, domin ba mu da hanyar da za mu iya taimakon su. Shekara ɗaya ko shekara biyu da suka shuɗe, Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi kira a wannan wuri da a taimaka waɗannan bayan Allah da suka aƙalla ko da magunguna ma a saya a aika musu da shi. Alhamdulillahi al'umma sun amsa sun kuma taimaka, mun iya abin da za mu iya yi. Amma yanzu ƙadiyar ta kawo shiru kake ji, ba a ca komai, ko addu'ar ma ba ma iya musu. To wani irin rauni ne haka ya shiga cikin zukatanmu? Wani irin lalacewa muka kai ba za mu iya wa ɗan uwanmu addu'a ta fatar baki ba? ‘Yan uwa, sai a ce ƙadiyar Falasɗin. Wato Yahudu suna da tsari wanda tsarinsu in banda Allah maɗaukin sarki ba wanda zai iya wargaza shi. Da suka ga cewa sun fara rikici da Falasɗinawa a shekarun baya, sai duk duniya suka duniya musulmai sai suka yi ci a kansu. Da haka aka dinga yanke kuɗin jakadanci da su. Saboda haka sai suka karanta ƙwaƙwalwar musulmai, suka ga yaya take, sai suka ce wannan fa matsala ba matsala ce ta musulman duniya ba, matsala ce ta Larabawa kawai. Don haka duk wanda ba Balarabe ba ba ruwan shi a cikin wannan al'amari. Kun ga wala tattabi'u khutuwati shaitan. Da haka suka fara da wannan. Kai ka ce sun ɗauki darasi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Mu'adh bin Jabal lokacin da ya tura shi Yaman, in ka je farkon abin da zaka kira su da shi shine ka kira su bauta Allah shi kadai, ka sada shi da kowa. Idan sun amsa da wannan, sannan ka ce an faranta musu sallah guda biyar cikin dare da yini. In sun amsi wannan, sannan ka ce musu to akwai zakka da aka wajabta musu, za a karɓa daga cikin masu shi a bawa talakawan cikinsu. Kun ga wannan mataki mataki ne aka bi. To mu musulmai ba ma ɗaukan wannan matakin, amma su sun ɗauka. Da suka raba musulman duniya da ƙasashen Larabawa, da aka kwana biyu sai suka zo suka ce to wannan matsala fa ba matsalan Larabawa ba ne, matsala ce ta Middle East, Gabar ta Tsakiya kawai. To duk wani Balarabe da baya Middle East ba ruwan shi. Haka aka dinga gwagwarmayan nan, sai aka bar tsirarun Larabawa da suke Middle East su suke gwagwarmaya. Da tafiya ta yi tafiya sai suka ce ai ba ruwan Larabawa Middle East, wannan matsala ne tsakaninsu da Falastinawa. So Falastinawa ne kawai, duk sai aka janye aka bar Falastinawa su kaɗai suke abin nan, suke gwagwarmayansu. A cikin Falastin ɗin sai suka ce a'a, wannan matsala ce ta Gaza, domin da Hamas muke yaƙi ba da shauran Falastinawa ba. Allahu akbar. To wannan matsala ce babba, makirci ne mai girma, ya kamata musulmai su sani. Akwai alƙibla ta uku, ulal ƙiblataini, Da muke da ita, farkon alƙibla da aka samu ita ce ta wannan wanda muke da ita a Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. So Allah madaukin sarki ya san da wannan, don haka mu aqsa a wurin mu aqida ce. Yana daga cikin masallatai guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tushaddu rihal illa fi salasa masajid. Mutum baya ɗaura kayan shi ya tattaki ya tafi wani wuri musamman dan ibada sai dai masallatan nan guda uku. Daga ciki ya ambata bayan Masjidil Haram sai Masjidin Nabawi sai kuma Masjidil Aqsa. So ba za ka taɓa raba Masjidil Aqsa da ruhin al'ummar musulmai ba. Saboda haka wajibi ne mu tashi kuɗaba ɗinmu da malamanmu da masu da'awanmu da masu wa'azi a tashi a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Wannan shine abin da za mu iya fidda kanmu a wajen Allah. Na'am, ɗan uwa masu albarka, yanzu duk kowa ya naɗe hannun shi. Tarihi ke maimaita kanshi, tarihi ke maimaita kanshi. A lokacin da Tatar ya zo ya fara cin zarafin musulmai, yana kashe duk wanda yake so. Lokacin da ya zo ya fara kashe mutanen, wato mutanen Khurasan, Iraq, Baghdad kenan, a wancan lokaci tana kan ƙarfinta, tana ganiyanta, amma duka sai suka ja bakin suka yi shiru, suka naɗe hannayensu suna kallo ana kashe al'umman Khurasan, ba a ce komai ba. Bayan an gama wannan, suka zo suka yi sulhu. Bayan sun yi sulhu da Tatar, da kwana 2 ya aiko rundunansa suka zo har cikin birnin Baghdad. Khalifa a cikin ɗakin khalifa, a cikin ƙasarul khilafa aka kama shi, za su kashe shi. Ya ce kar ku ɓata wa kanku lokaci, kar ku cike shi da wuƙa, kar ku harbe shi da bindiga, kar ku kaza. Kawai da duman da suke falon shi a naɗe shi a ciki, kawai a sa dawaki su dinga takawa har ya mutu, kar mu yi asaran wani abu a cikin wurin. A lokacin da ake wannan, mutanen Sham suna kallo, suna da ƙarfi, za su iya taimako, amma ba su taimaka ba. Sai su ma suka je suka yi huduna, suka je suka shirya yarjejeniya cewa Tatar ya ƙyale su, gashi gashi. Su ma bayan wata 2 Tatar ya aika, aka je Sham, aka kakkashe mutanenta, aka ƙona mutanenta, aka yanka mutanenta, ba abin da ya rage face sai ɗan abubuwan da ba za a rasa ba. A wannan lokaci da ake wa Sham wannan lugudan wuta da shauransu, mutanen Misra suna kallo, su ma suka je suka ce za su yi huduna, za su je su yi alkawari, za su zauna lafiya da shauransu. Ba dan Allah maɗaukin sarki ya kawo wani gwarzon wato shugaba ba, Sultan Muzaffar Saifuddin al-Qutrus, shi ne da ya ga abun ya kai ba, ya kira mutane, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya ga ba su yarda ba, ya ce wallahi ko shi kaɗai zai fita zai je yaƙi Tatar. Saboda ya faɗi kalma wanda ta ratsa jikinsu. Sannan waɗansu mamalik ɗin suka dinga tattaruwa, aka zo aka haɗu. Da aka haɗu, Tatar da ya ji labari sai ya aiko da wakilai, manzanni, don su zo su tattauna da su. Kaga yaudara kenan. Haka ake yi har yanzu, abin da ake wa Falasɗina kenan. Da an ga musulmai sun yi ca, sai a ce to ayi sulhu, ayi sulhu, za a tsagaita wuta, ayi kaza, ayi kaza. Amma shi Saifuddin yana da ƙwaƙwalwa sosai. Kawai da aka kawo, kun san ga ka'ida ba a kashe manzo. Duk manzo ko a ina yake aka tura shi, kowane irin hali ake, ba a taɓa shi. Amma me zai yi? Ya san musulmai suna da rauni, wasu za su zaga su je su yi huduna, su haka sai a bar su a tsakiya. Kawai sai ya ce a kama manzannin duk a kashe su, a yanke kansu, a rataya a cikin Baghdad, a cikin Misar. To kaga maganan ma a zo a yi sulhu ba zai yi ba. So dole ka zo ka shiga kawai a yi. Haka aka dinga fafatawa a Aini Jalut har Allah maɗaukin sarki ya saimako ya gama da Tatar gaba ɗaya. Sannan al'ummar musulmai suka zauna lafiya. Ya ku musulmai, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana musulmai da musulmai ‘yan uwan juna ne, saboda haka wajibi ne su taimaka wa junansu a duk halin da suka samu kansu. Iyaki a'ani ya jara, a nan za mu duba idan muka karkato da al'amarin sai mu ga cewa a nan gida ma Najeriya ai muna da irin wannan halin. Yanzu muna da jihohi, in ka ɗauki Kaduna Ka ɗauki Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, sannan kuma ga Niger, suna cikin halin ƙaƙa ake yi. Amma kuma ga waɗansu gwamnoni suna cikin kwanciyar hankali, amma ba ruwansu da wannan. Kuɗin da ake kashewa wajen idan mutum ya shekara 60, 70, 80, a zo a yi bikin cika shekara kaza ɗin, a wurin ka ji an ce wane ya ba da biliyan 2, wane ya ba da miliyan 500, wane ya ba da kaza, wane ya ba da kaza. Ina wannan kuɗin suke? Me zai hana a tattara waɗannan kuɗin a samu wani wuri yanki ‘yan uwanmu da aka tarwatsa su, aka kore su, aka hana su gidajensu, a je a yanka musu wani wuri, a ɗeba musu, a gina musu gidaje, a ba su jami'an tsaro, a sama musu fili su ci gaba da nomansu? Wannan abin bai fi mana wannan kuɗin banza da muke kashewa ba? Ka shekara 60, ka shekara 70, sai mai kuma? Ka cire shekara 15 a cikin shekara 60, 70 da ka yi, shauran duk hisabi za a maka. Me kawa Allah? Me ka gabatar wa gobanka? Kana murna gobe za ka shiga kabari. Abin da ya kamata ka yi kuka, na shekara 60 me na gabatar? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Me ka gabatar wa musulunci? Me ka gabatar wa gobanka? Ɗan uwa masu albarka, wajibi ne mu tsaya sosai mu ga cewa a duk inda muke muna taimakon ƴan uwanmu, mu yi musu addu'a, wanda za mu iya taimaka musu da dukiya mu taimaka musu. Ina ce a nan ana tafsiri cikin watan azumi, dakta ya shelanta kusa da azumi zai ƙare cewa fa mun kusa mu shiga farin ciki, da azumi ya ƙare za mu yi sallah, za mu yi bishasha. Amma kar ku manta akwai ƴan uwanmu a prison suna nan a ɗaure, suna cikin baƙi. Wani gidan haya ne bai iya biyan kuɗin hayan ba, an kai shi kotu, an je an ɗaure shi. Wani bashi ya ci ya kasa biya, wani ɗan rikici ne tsautsayi ya same shi, aka je aka ɗaure shi shekara 1, shekara 2. Me zai hana mu haɗa kuɗi mu cire? Nan da nan ƴan uwa suka dinga haɗa kuɗi, suka dinga haɗa kuɗi. A yanzu maganar da nake muku ma akwai kuɗaɗe da aka turo sun kai kusan sun kai miliyan 2 ko 3, wanda aka ba Dr. Mahdi Shehu, shi ya je ya fara fito da first batch daga cikin 'yan prison. Yanzu ya gaya min cewa ya je prison na Zaria kuma ya ɗebo list ɗin waɗanda ya kamata a cire. Kawai abin da nake kira shine duk mutum da yake kasin gurin ɓarawo ne kar a cire shi. Don bai kamata ka cire ɓarawo ya zo ya sake wa mutane sata ba. Amma wanda suke ƙananan rikici ne da tsautsayi ya kamata a zo a ciro su. Dan abubuwa da suka shafi wannan su za a yi. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, lalle muna da ƙalubale a garinmu, a gabanmu, ta ko'ina cikin gida da waje. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da dugaduganmu. Allah ya taimaka wa mutanen Gaza, Allah ya taimaka wa Falastinawa. Ya Ubangiji, ba su da ƙarfi, kai ne mai ƙarfi, kai amfani da ƙarfinka. Ya Ubangiji, Yahudawa da Amerikawa sun nuna mana ƙarfinsu, sun nuna mana ikonsu. Ya Allah, kai ma ka nuna musu ƙarfinka, ka nuna masa ikon, ka nuna mana ikonka a kansu. Ya Ubangiji, ka tallafa musu. Mu ma ƴan uwanmu da suke cikin matsala, Allah ka yaye musu dukkan matsala da suke ciki. Bala'i da muke ciki, Allah ka warware mana. Akwai waɗanda suka mutu, akwai ɗaya daga cikin ɗan uwa da muke tare da shi a nan, Alhaji Aqilu, wanda mahaifin shi ya rasu yana Funtuwa, zai dawo. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Na'am. Alhaji Tanimu, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ya warware mana shi. Wani murɗiya da muke ciki da bala'i, Allah maɗaukin sarki ka yayyafa masa ruwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ويا عباد الله اتقوا الله حيثما كنتم وانصروا إخوانكم في فلسطين. نصرة فلسطين واجب ديني وحق شرعي، من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. عباد الله، إن قضية فلسطين تمر بأخطر اللحظات في تاريخها، فاستكبار اليهود قد بلغ ما بلغ من القتل والتشريد وهدم المنازل والمشافي والحصار الاقتصادي الرهيب. وقد بيت الخطر الصهيوني أمره وحدد هدفه وأحكم خطته لتصفية قضية المسلمين في فلسطين. إلا من اليهود تدنس الأقصى التي بارك الله فيها. لقد ذكر الله سبحانه وتعالى هذا المسجد في القرآن الكريم بقوله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. نعم، الأقصى عندنا عقيدة لكل مسلم، ينبغي أن بل يجب عليه أن يهتم بأمر الأقصى وتحريرها من هؤلاء الغاشمين. فالواجب أن يسارع المسلمون لدعم غزة ماديا ومعنويا وكسر الحصار عنهم وبكل ما تيسر من السبيل، سياسة وإعلامية والمادية والإغاثية، وبالدعاء أهم. أقل ما نقدمه لإخواننا هو الدعاء. ندعو الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى يستجيب دعاءنا بإذن الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. عباد الله، جاء في حديث النعمان بن بشير يقول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهذا أقل الحقوق التي يجب للمؤمنين بعضهم على بعض. نعم، قضية فلسطين ليست قضية للفلسطينيين، فإنما هي قضية للمسلمين جميعا. عباد الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر إخواننا في غزة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، لماذا لا نعتبر الماضي؟ هذا العراق وقف أهلها يشاهدون التتار وهم يقتلون المسلمين في خراسان، ولم يتحركوا لنصرة إخوانهم المسلمين في ذلك الزمان. آثروا السلامة وقرروا اتباع طريق السلام مع التتار، وبعدها بسنتين فقط جاءهم التتار وقتلوا أكثر من مليون نسمة من أهل بغداد وأهرقوها بمن فيها. ومع ذلك لم يتئز أهل الشام وهي تحترق، ورفعوا راية السلام وأقاموا مع التتار معاهدات واتفاقيات، ووقفوا يشاهدون العراق تحترق وأهلها يذبحون. فلم تمر شهور حتى جاءهم التتار واحتلوا الشام. وكان الممالك حكام مصر يميلون لقبول شروط التتار لولا أن ثبتهم الله سبحانه وتعالى بالسلطان المظفر سيف الدين القطز، حيث قال قولته الشهيرة: أنا ألقى التتار بنفسي. يا أمراء المسلمين، لكم زمان تأكلون من بيت المال وأنتم للغزاة كارهون، وأنا متوجه لملاقاة العدو، إلى آخر ما قال. تأثر الأمراء بمقالته، ولكن ليتأكد سيف الدين من عدم وجود فرصة للهدنة أمر بإعدام الرسل التتار وتعليقهم على أبواب المدينة حتى يعلم الجميع باستنفار الدولة للجهاد في سبيل الله. نعم، هذا هو حالنا، فلماذا لا نستطيع أن ندعو لإخواننا وندعو لإخواننا الأئمة والدعاة والعلماء والمشايخ بأن نقوم جميعا بالدعاء لهذه الفئة التي استضعفت في الأرض؟ نعم، يقول صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من اللأواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا: يا رسول الله، وأين هم؟ قال: بيت المقدس. قال: بيت المقدس، بيت المقدس، وأكناه بيت المقدس. عباد الله، هذه بشارة، وهناك بشارة والتي بشرنا بها الرسول صلى الله عليه وسلم أن هؤلاء الفئة اليهود سيقاتلهم المسلمون حتى يفر اليهودي ويختفي وراء الشجرة، فالشجرة تقول: يا مسلم، يا فلان، يا عبد الله، تعال ورائي يهودي فاقتله. ولكن متى يكون هذا؟ أحد الصهاينة يستهزئ بالمسلمين، قال: متى يكون؟ أنتم تشربون الخمور وتخونون الوعد وتفعلون كذا، فلا تستطيعون إلا إذا تركتم هذه العادة. نعم، وهو قول الحق. نحن كمسلمين لا ينبغي لنا أن نهتم بأمور المسلمين على الأقل، فندعو الله سبحانه وتعالى لهم. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمرنا بأمر عظيم فبدأ بنفسه، قال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا تقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم إنك قوي عزيز، فأرنا قوتك على اليهود يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر الضعفاء. اللهم خذل أعداء الدين، اللهم خذلهم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. اللهم اغفر لجميع المسلمين وموتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وألف بين قلوبهم. اللهم جمع قلوب المسلمين، اللهم جمع قلوب العلماء يا رب العالمين. اللهم جمع كلمتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.